Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda wani Inyamuri ɗan jihar Abia mazaunin ƙasar Amurka ya yi tattaki tun daga can ƙasar Amurka ɗin domin zuwa jihar Kano domin aiwatar da wani gagarumin fim wanda ba a taɓa yinsa ba a tarihin Kannywood gabaki ɗaya, mai suna Kano. Wannan fim ɗin zai haɗa wata babbar haɗaka ko kuma gamayya, wato na manya-manyan industry, wato masana'antar shirya fina-finai ta duniya gaba ɗaya a cikinta, wanda na farko Kannywood za ta fito, na biyu wato makwabciyarta ko kuma mu ce takwararta ta kudancin Najeriya, Nollywood, ita ma za ta fito a ciki. Sannan daga bisani sai mai gayya mai aiki, wato industry ta America wadda China ma take cikinta, wanda aka fi sani da Hollywood, su ma za su bayyana a cikin wannan fim ɗin da za a samar da kyakkyawar haɗaka wajen yin fim wanda zai fito da asalin al'adun jihar Kano da kuma asalin tushen baƙaƙen mutane a faɗin duniya, musamman baƙaƙen mutane da suke zaune a ƙasar Amurka, sannan haka zalika da kuma Inyamurai 'yan kudu, wanda su ma za a yi duba da al'adunsu a cikin wannan fim, wanda wannan fim zai karkata ne ga nuna asalin al'adar Bahaushen mutum da Inyamuri da Bayarabe, sannan kuma da baƙaƙen mutane da ke ƙasar Amurka. Wannan fim ɗin dai akan Afirka za a yi sa, amma kuma an zaɓi jihar Kano domin aiwatar da fim ɗin. Sunan wannan fim dai Kano. A cewar wannan Inyamuri da ya ziyarci shugaban shirya fina-finai ta jihar Kano, Afakallah, a ofishinsa, yayin da manyan jarumai na Kannywood suka halarci wannan taro. Ku biyo mu domin jin cikakken shirin kamar yadda yake daga nan Taskar Al'umma.
Amarya da buɗa yau sai gidan aure, nan ne gidan bauta.
Wannan Inyamuri, wato wanda yake zaune a ƙasar Amurka, wanda darakta ne, wato ya kasance a cewarsa tun sama da shekara 3 baya yake ta nazarin cewa ta ina ya kamata a ce ya fara ɓillowa wannan kyakkyawar aniya tashi, duk da kasancewar ya samu rashin ƙarfin gwiwa daga abokanan aikinsa waɗanda suka ce shin mai isa zai ce zai yi wannan fim ɗin a jihar Kano, wanda Kano ba abin da ake kamanta Kano da shi face abu biyu, wato Boko Haram da kuma ƙazanta, shine kawai a jihar Kano. Don haka mai zai iya nunawa a cikin fim ɗin nan game da jihar Kano? Haka dai tun a wancan shekara 3 suka wato raunana masa gwiwa har ya ajiye wannan aiki. To amma daga bisani sai wani tunani ya ƙara shiga zuciyarsa, a cewarsa shine ya ce bari dai ya tattaki ya zo wannan jiha mai albarka domin ya gane wa idanunsa shin abin da ake faɗi hakan ne ko ba haka ba ne. A cikin jawabinsa ya ce amma abin da ya bashi mamaki ya ɗaure masa hankali shine yayin da ya ziyarci jihar Kano sai ya ga Kano gari ne mai tsafta, gari ne mai tsari, gari ne wanda ya riga ya ci gaba, wato gari ne wanda ya riga ya haɓaka a cikin ɗaukaka. Kano ta bashi mamaki matuƙa. Sannan hakan ne ya bashi dama ya kuma ƙara gane cewa wani maganar Boko Haram babu shi a Kano, Kano ma bata san da wannan batu ba. Hakan ne yasa nan da nan ya tura wa abokanan nasa email, wato yana ƙaryata su akan wancan abu da suka ɗora shi na farko. Don haka ya ce ba zai koma ba sai ya ƙulla kyakkyawan alaƙa da gwamnatin jihar Kano, an san da wannan shiri nashi, domin ya zo ya samu damar da zai zo ya tantance jaruman da za su fito a cikin wannan fim ɗin, a cewarsa. Hakan ne ya ba shi dama suka yi magana wato da ɓangaren 'yan fina-finai na Kannywood da ɓangaren gwamnati, aka zauna aka samu da kyakkyawan matsaya, yayin da ya ajiye kwamfutarsa a gabansa ya yi musu cikakken bayani game da labarin, game da yadda fim ɗin zai kasance. Fim ne da ake magana zai rikita duniya, fim ne da za a fassara shi da dukkan manya-manyan yarukan duniya gabaki ɗaya, kuma fim ne da za a haska shi a sinimun duka duniya baki ɗaya. Fim ne da ake so bayan an fassara shi da yaren Turanci, haka zalika za a yi shi ne fim ɗin da yarurruka ma kusan wato guda uku, yayin da za a yi shi da yaren Inyamuranci da kuma yaren Hausa da kuma yaren Turanci, wanda haka fim ɗin zai fara.
Kayan ƙawa na ban mamaki.
Ya kuma ƙara da cewa wato za a yi fim ɗin bayan wa'innan yarurruka da za a yi fim ɗin da shi, haka zalika za a sa fim ɗin da yaren Canisanci, da yaren Faransanci, da yaren Jaminanci, da yaren Greek, wato da manyan yaruka da yaren Larabci a duniya, domin fim ne wanda zai zama zai nuna al'adar jihar Kano da al'adar Afirka da kuma al'adar wato Najeriya baki ɗaya da kuma al'adar baƙaƙen mutane da suke zaune a ƙasar Amurka, wanda tushensu ko asalinsu su ma Afirka ne a cewarsa. Don haka wannan fim ne gagarumi kuma ba ƙaramin fim ba, fim ne da yake buƙatar lamushe miliyoyin kuɗi masu ɗumbin yawa kafin ganin an aiwatar da wannan aiki. Don haka shi sa muka zo muka ga ya kamata mu haɗa gwiwa da gwamnati kafin aiwatar da wannan aiki. Wannan shine dalilin da ya sa muka kawo ziyara, a cewar wannan Inyamuri, jihar Kano. Daga kammala jawabansa sai shugaban wato tace fina-finai ta jihar Kano, Afa Kalla, shi ma ya ɗauki jawabi cewa wannan ba wayanmu ba ne ko dabararmu, face taimako ne na Allah Subhanahu wata'ala da kuma duba zuciyarmu da Allah ya yi na ganin cewa bil haƙƙi da gaskiya muna son gyara Kannywood, wato ganin cewa wato ta yi daidai da takwarata da kuma dukkan wasu masana'anta da suke shirya fina-finai a faɗin duniya. Kuma wannan manufar Allah ya gani har ya jefo mana da kai da kuma 'yan uwanka wayanda za ku taimaka wajen tabbatar da wannan harka. Kuma cikin ikon Allah sai ga shi kun zaɓi cewa a Kano za yi aikin, ba ma iya a Kano ba, sai ga shi sunan fim ɗin ma gabaki ɗaya aka sa masa jihar Kano. Wannan abin girmamawa ne da farin ciki gare mu, kuma wannan yayi daidai da manufar wato gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wajen ganin cewa an ɗaukaka gami da tallafawa 'yan fim, kuma an buɗa musu hanyoyin da fina-finansu za su ringa shiga ko'ina a faɗin duniya. Don haka muna farin ciki, alhamdulillahi, da samun wannan kyakkyawan haɗaka da za a yi tsakanin manyan ƙungiya ko kuma manyan kamfani na shirya fina-finai na duniya baki ɗaya, wanda a Najeriya ya haɗa da Kannywood ɓangaren arewa na Hausawa, ya haɗa kuma da Nollywood, wato na ɓangaren can kudu-kudu kenan, masu yin Turanci da Inyamuranci da Yarbanci. Haka zalika a ɗaya ɓangaren ya haɗa da kansa Hollywood, wato inda ya haɗa fina-finan Amerika, wato ɓangaren baƙaƙe na can Amerika. Ya ce don haka wannan abu ne na farin ciki gare mu, a cewar shi Afakallah, kuma muna shirye da mu ba da gudunmawa da ya kamata 100% don ganin cewa wannan aiki ya wakana, a cewarsa. Daga ƙarshe jarumi Ali Nuhu shi ma ya karɓa ya tofa albarkacin bakinsa wajen sa albarka da fatan alkhairi ga wannan tsare-tsare da kuma jimirin sauraron lokacin da za a fara ɗaukan wannan sabon fim ɗin.